Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abin da nake so in sanar da mu shine wannan shine bidiyo na farko, kuma shine kamar introduction akan shi wannan harka ta trading, ko kuma dai in ce harka na mu san menene candlestick, ko kuma mu san menene wato kasuwar crypto ko kuma kasuwar forex, ko kuma dai duk wata kasuwa da take amfani da shi wannan candlestick chart. Sau da yawa mutane za ku ga wasu daga cikin 'yan crypto ko kuma forex traders ko kuma dai masu dai business online, za ka ga wayarsu tana musu displaying wasu abubuwa kamar hakan nan, jajaye da koraye kamar yadda kuke gani hakan nan. Waɗannan su ake kira da candlestick pattern ko kuma candlestick chart. Su kuma waɗannan candlestick pattern ɗin ko kuma candlestick chart su ne suke nuna maka yanayin abin da ke tafiya a kasuwa, wato farashi da ke hawa da ke sauka, kuma su ne za su baka ilimin cewa idan ka ga wannan candle ɗin, ka ga wannan, ka ga wannan, misali kenan a masu ana akwai abin da ake cewa one bar candlestick, akwai kuma two bar candlestick, akwai kuma three bar candlestick. To idan ka ga wannan candle ɗin a wannan yadda kasuwa take tafiya, misali kaza ne zai faru a gaba. Shi ana amfani da shi ne domin hasashe na kasuwa yadda za ta kasance. Wannan shine ake kiransa da technical analysis. Duk yana under technical analysis ne, da candlestick da shi kansa market structure da dai sauransu. To a taƙaice dai mutane da yawa za ku ga suna ka duba irin waɗannan abubuwan kafin su shiga market ko kuma bayan sun shiga market. To abin da waɗannan abubuwan suke nufi shine yanayin yanda market yake tafiya. Yana tafiya ne market farashinta zai tafi kaza, wannan kuma zai tafi kaza, wannan kuma zai tafi kaza. To a taƙaice shine abin da za mu fara gabatarwa a wannan shafi insha Allah. Shi kansa yadda ake amfani da candlestick ɗin da kuma yadda shi candlestick ɗin yake da kuma sunayensu, da kuma misali idan wannan ya fito maka na gaba ga abin da zai iya fito maka, kasuwa kaza ce, ga abin da kasuwa za ta haifar, ga abin da kasuwa za ta iya yi. Shi ne amfanin candlestick a cikin kasuwa ta crypto ko kuma dai ta wato ainihin forex. To insha Allah wannan dai shine kamar gabatarwa a yau dai. Bana tunanin, ko in ce a wannan bidiyo dai insha Allah bana tunanin cewa akwai wani abu muhimmi da za mu yi da ya wuce gabatarwa. Amma akwai abin da ya kamata a ce mutane sun sani dangane ga shi wannan candlestick ɗin. Duk lokacin da aka ce shi candlestick kana karantarsa, akwai wani abubuwa kafin ka shiga kasuwa, akwai wasu abubuwa da ake consider da su. Ina ga a analysis da muke da su na crypto da forex da dai sauran commodity da sauransu dai. Yauwa, muna da technical analysis, muna da kuma fundamental analysis. Still akwai wani analysis ɗin wanda ba wani popular ba ne, kuma ba kowa ne ya san ya yake ba, ko kuma dai ba kowa ne yake amfani da shi ba. To amma ana kiransa sentimental analysis. Analysis kala uku muke da su, amma main ɗin kala biyu ne, technical da kuma fundamental. To a taƙaice idan har ka ce za ka yi trading na candlestick ko kuma market structure, to yana da kyau a ce shi wannan quote da pair da kake trading, ko kuma in indices ne, shine kamar volatility da sauransu. Yana da kyau a ce kana bibiyan yadda news yake. News shine wani event ne wanda ake yin sa a kasuwa ta forex ko kuma a kasuwa ta crypto, wanda shi ake kira da fundamental analysis. Sa'an nan kuma yana affecting market fiye da yadda ake tunani. Dan yana zuwa da manipulation da yawa.
Zai iya juya wa kasuwar direction, gashi ka gama yin analysis ɗinka, amma wannan event ko kuma wannan news ɗin da za a yi, sai ka ga ya ɗauke ka zuwa wani direction ɗin daban. Dan idan har ta kama ma account ɗinka, idan ƙarami ne, ya iya ƙonewa. Dan trading na news, kana sane ko baka sane, ka san menene a cikinsa. Duk wani babban forex trader ya san menene trading na news. Za ka iya shiga news da $1,000, idan ka buɗe manyan lot size ka iya samun matsala idan kasuwar ta yi against ɗinka. Yauwa, to a taƙaice kenan. Ba na so a ce bidiyon ya yi tsayi saboda wannan gabatarwa ne kawai. Sa'an nan bidiyo na gaba kuma idan muka tashi ko kuma idan ya zo, insha Allah zan yi bayani dalla-dalla akan yanda candlestick ɗin yake faruwa da shi kuma candlestick ɗin. Yanzu misali kamar shi wannan candlestick da muke ganinsa hakan nan. Shi da kake ganinsa akwai abubuwa da dama a jikinsa. Wannan guda ɗaya misali, wannan koren nan ko kuma wannan jan. Akwai abubuwa da dama sosai a jikinsa wanda wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu faɗi wannan wane candle ne, wannan kore, wannan ja wane candle ne, kuma sa'an nan ta yaya yake faruwa, kuma idan ya faru menene features ɗinsa ko kuma menene abubuwan da ke jikinsa. Dan a wannan candle kore ɗin ko kuma jan za ka iya samun abubuwa a jikinsa aƙalla sun kai bakwai. Wanda duka a jikinsa shi kaɗai ɗin nan, wannan kore ko kuma wannan jan shi kaɗai ɗin, akwai sunaye ko kuma abubuwa a jikinsa. Wannan kaza yake nufi, wannan kaza yake nufi, wannan kaza yake nufi. Za ka samu abubuwa at least waɗanda sun kai guda bakwai a jikinsa. Guda bakwai zuwa biyar, daga guda biyar zuwa guda bakwai. Amma mostly dai mun fi consider da shi guda bakwai ɗin. To za ka samu abubuwa sun kai guda bakwai wanda a jikinsa ne. Sa'an nan kuma yana da kyau a ce ka san su kuma ka riƙe su, saboda waɗannan da su ne za ka ke amfani da su wajen ka san menene candlestick ɗin, wajen ka san menene kasuwar, wajen ka san ta ina yake farawa, ta ina yake da rauni, ta ina yake kullewa. Sa'an nan kuma idan ya kulle, ta ina kuma wani candle ɗin zai fara forming shi ma a cikin kasuwar. To insha Allah a bidiyo na gaba duka za mu yi bayani akan wannan. Sa'an nan kuma ina muku albishir da cewa insha Allah wannan tsari ko wannan strategy da za mu koyar, in dai har za ka tsaya ka natsu, ka mai da hankali, in Allah ya yarda, ba wai a fariya ba ko alfahari ba ko kuma dai so nake nemi muku romon baka ba, insha Allah da waɗannan abubuwan za ka ke samun abin da bai wani taka kara ya karya ba a rana. Ya danganta ga yanayin girman account ɗinka da kuma yanayin ƙarfin iliminka a cikin shi wannan kasuwa da kuma yanayin mai da hankalinka. Dan idan ka mai da hankali, in Allah da wannan kasuwar ba za ka rasa na kashewa ba, saboda akwai kuɗaɗe a cikin kasuwar fiye da yadda ake tunani. Dan ina tunanin a kasuwar forex a kullum ana iya juya daga dala tiriliyan 4, dala ba naira ba, dala tiriliyan 4 yayi sama. Kullum ana iya juya ta a kasuwar forex. To shi yasa shi wannan strategy da za mu koyar ana kiransa ne da price action. Price action. Price action shine yanayin yadda kasuwar ma take tafiya. Price an san farashi ne. Action kuma yanayin abin da ke gudana. To in za mu fassara shi gwari-gwari, za mu iya cewa gudanar farashi a kasuwa. Hausar ba za ta fassaru ba. Amma dai kawai in dai kun gane a price action ɗin, kun riga da kun gane. Shi wato strategy ne wanda ana ji da shi, babban strategy ne gaskiyar magana. Muna da strategy da yawa a cikin ita wannan forex industry ko kuma crypto industry waɗanda aƙalla suna da yawa. Muna da price action, muna da SMC, muna da ICT, muna da demand and supply. Suna nan dai kaca-kaca. Ana ga strategy sun fi wato ainihin kashi daga 20 yayi sama, suna nan da yawa. Sa'an nan kuma kowa da kalan strategy da yake biyansa. Wataƙila ni Price action yana biya na, amma kai kuma bai zama lallai ya biya ka ba. To daga lokacin da ka fuskanci price action baya biyan ka, za ka iya canza strategy, ka je ka izuwa wanda zai biya ka. Yauwa. Strategy ko da ace ka karanci wannan abun, akwai wasu 'yan dabarbarun da kai ma kanka dole da kanka za ka nemo su. Saboda waɗannan mutanen suna da matuƙar wayo. Kamar yadda kake da wayo wajen inganta strategy ɗinka, su ma suna da wayo wajen ƙwace maka kuɗi ta kowace hanya. Wannan dai kawai kamar faɗa ake ne a cikin kasuwar. In ka iya to, in kuma baka iya ba sai a hankali. To a taƙaice dai, in dai har ka tsaya ka nutsu ka bi rules, dan yana da rules. Ka bi rules na shi wannan strategy na price action ɗin. In Allah ya yadda a wasu buƙatunka ba su wuce 5,000, 10,000 ba a rana, in Allah ya yadda za ka iya biya wa kanka. Amma ba wai na yi muku alkawari ba ne, saboda akwai lokacin da kasuwa takan iya juyawa. Hannun da ya casa riba wataran zai iya casa faɗuwa. To haka kasuwar take. Amma in dai za ka bi wasu dokoki, bai fi irin a wata ɗayan nan kai loss na bai fi irin kwanaki 3 ba ko kwanaki 5 ba in yayi yawa kenan. To kaga ace kana profit na tsawon kwana 25, ka yi loss na kwana 3 ko 5, ko kuma in ce kwana 20. Tunda idan forex za ka yi, daga ranar Monday ne zuwa ranar Friday. Daga nan kasuwa take ƙarewa idan asalin forex major pairs za ka yi trading. To amma idan da indices kamar su volatilities, za ka iya zuwa har ranar Asabar ma ka yi trading. Dan akwai broker da take trading, ita ce ina kamar Deriv. To ita ma za ka iya trading da ita ranar Asabar. To amma dai duk lokacin da aka ce ka yi trading kuma trading ɗin nan ka yi profit tsawon na kwanaki ma misali 15, sai ka yi loss na kwanaki 5, ai ina ga ka ci riba sosai. Tunda idan aka ɗauki kwanaki 5 daga cikin kwanakin da ka yi profit aka yi making ɗinsa akan kwanakin da ka yi loss waɗannan biyar ɗin, aƙalla dai ka samu kwanaki 10 cikin profit. To kaga masha Allah. To kada bidiyon yayi tsayi kamar yadda na faɗa. Wannan dai shine bidiyo na farko kuma shine kamar gabatarwa insha Allah. A bidiyo na gaba kuma za mu nuna yadda shi candle yake forming. Sa'an nan na zaɓi na yi amfani da waya wajen yin waɗannan abubuwan domin yawanci zan iya cewa waɗanda za su kalli bidiyon ko kuma waɗanda suke da ra'ayin yin wannan da waya suke amfani. To amma idan har ta kama ga cewa lallai sai mun yi amfani da kwamfutar, to ita ma ba matsala, za mu iya yin amfani da ita. To amma wayar, fuskan waya ta ina ga daidai ne da fuskan waɗanda za su kalli, ai fuskan wayan waɗanda za su kalli wannan bidiyon. Shi ya sa na zaɓi da na yi da waya. Amma in ta kama da kwamfutar ma, akwai yanda dole sai an je an yi da kwamfuta. To dole ne za mu switching mu koma izuwa kwamfuta. Eh, insha Allah. Na bar ku lafiya.